Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Kai yaro, yau ka makara. Babu wani mahaluki da ya isa ya karɓe ka hannuna, ba wanda ya isa ya cece ka.
Jackson, yanzu kai ko a mafarki kaga ka kama ni, idan ka farka ba za ka karyata kanka ba?
Yaro, ka makara, yau ka shigo hannu.
Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu.
Hello? Kuna ina ne? Yau ku zo ku same mu a 5G Bukka. Ga nan na riga na kama shi, muna nan tare da shi.
Wani ya samu, wani ya nausa. Gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya an dace. In an maka laifi ya zama kamance. Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce. Samun darawa ai dama ce. Wani kuka ne.
Mommy.
Kai, kai, kai. A'a. Ke da na fara bacci sai ki zo ki tada ni. Ya aka yi?
Yanzu yanzu nan na ga wani mutum ya shigo da gudu yana sauri. Ya shige ɗaki ya kulle kansa, ko kin san shi?
Ya yanayinsa yake?
Yana nan wani yana da kasan ba haka, bayi da jiki sosai.
Oh, wannan bakon da muka yi a cikin gidan nan ne wanda nake ce maki ya bani indomi. Ai shi ne.
Cap jam. Amma ku kin ga yadda ya shigo, yadda kika san ya kubuto daga mutuwa, ko kallon fuskar sa fa ban yi ba.
A wannan ai ba wani abu ba ne ba, kin san ita rayuwa haka take. Ko yaushe takan zo maka da ƙalubale. Ai.
Allah ya sa alkhairi.
Amin ya rabbi. Ke zan je in kwanta. Bacci nake ji. Kar ki sake buga mun ƙofa fa.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Abin da nake so gaskiya kawai.
Shi wannan wanda ya gudu last week ya zo ya ansa abinci a nan gurin, don bai ma ci ba a nan, take away ya wuce da shi.
So sai yau da ya dawo shine zuwan shi na biyu gurin nan.
Ina so ku fahimci cewa ba ma so mu tafi da ku ofis. Ku gaya mana gaskiyan abin da kuka sani game da su. Saboda kada sunan wurinku ya ɓaci.
To, gaskiya dai shi wancan sunansa Isa. Sannan abinci kawai ke zuwa ya siye a nan gurin namu. Sannan a takeaway ma yake tafiya da shi.
Ina ne gidan shi?
Gaskiya ba mu san gidansa ba. Illa dai shi dai ya ce yana jin daɗin abincinmu. Abin da ke kawo sanan ke.
Ok. Yanzu za mu yi musayar namba. Duk sanda ya sake dawowa nan wurin, ku sanar da mu.
Gidan
Insha Allah.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Lokaci yayi da zan fito in kare kaina daga halaka. Because na ga mutanen nan, they really mean business. Hello? Lafiya ƙalau Hajiya, ya gida? Kwana biyu. Eh wallahi da yake na ɗan shiga wajen da ba network. Shi yasa na ce miki ki sa kuɗi. Ki sa kuɗi Hajiya, in kika sa kuɗi za ki ga aiki da yanzu an gama wannan abun. To ai bayanin da na rinka miki kenan. Kin san bizar Canada fa tana da wahala. Shi yasa na ce ki saki kuɗi kawai. Da kin saki kuɗi za ki ga aiki. Wallahi Hajiya, ina mai miki albishir. Eh. To ina mai miki albishir, da kin saki kuɗi na baki daga mako mai zuwa za ki ji ki kawai a sama kin tashi zuwa Canada. Da gaske ba wasa nake yi ba. To shikenan, sai na ji ki. Yes! Allah ya sa. Allah ya sa ta sa kuɗin nan. Kai. Alhaji, za mu shigo gari.
Wani yayi kamu.
Duniya idan mai hangen nesa ce. Idan ka zurfafa tunani, babu wanda zai iya taddo ka.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Labbaika Allahumma labbaika. Labbaika Allahumma labbaika. Sun zan zama Alhaji. Wannan birnin zai iya biya min duk abubuwan da na rasa a sannu a hankali.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Okay.
Yawwa, kaga yanzu wannan fayil ɗin Isa ne?
Okay, sir.
Ah, bari mu ajiye shi a kusa.
Ambasa, ni ha abun da ya darme mini kai. Shin wai, shin ni a solution game ga Isan ga?
Kai, ai ni I think fa Isa, ni ina tunanin like he's not, kamar bai da laifi yaron nan. Kawai like an ba mu kafa ne kawai, mun yi nan laifin yayi nan.
Yawwa, ana dribbling dimu ga hilin ƙwallo.
Yawwa, but amma they forget that a police officer cannot be fooled.
Yeah.
Understand?
Yes, sir.
Saboda haka mu jira a hankali. Ka gane?
Haka shi ne zaman duniya. Haka kenan zaman duniya. Gidan duniya.
Yes! Sun fada. Alhamdulillah.
Monsa.
Wow. Easy.
Sir. Bincike da muka yi ya nuna da cewa motan da ke bibiyar Isa, wato ba wani mota ba ne illa motar wani babban ɗan siyasa. Sannan bayan haka sa, wallahi yana da ƙarfin gaske.
Gidan duniya. Gidan duniya.
That's what I'm talking about. I guess right. Wannan ya tabbatar da magana na da nake gaya maka yanzu. Sometimes if things didn't go, ka gane, right, sai mu zo mu fada ruwa. Na yi suspecting yaron nan is not a main target for us. So yanzu abin da nake so da ku, ruwa ya rage namu.
Sir.
We trace the case, we follow every angle, every step, eh? And from there. Understand?
Yes, sir. That is the case.
Kai, thank you very much for this information.
Yes, sir.
Thank you very much.
Yes,
I will buy you drink today.
Gida gida in ka duba kai ka ce, kaga akwai darasi cikin gida dace, kaga ƙalubale ciki ya kwance, da akwai sirri a ciki.
Ya biya kuɗi cash. Amma sunan da ibayar ƙarya ne, ya kamata ka hanzarta.
Ba matsala.
To shikenan.
Yadda ake ciki dai za mu
To shikenan, shikenan. Na barka lafiya. Na barka lafiya. Yawwa, na barka lafiya. Madalla. Yawwa. Yawwa, kawo gindin nan. Ba ni gindin. Yawwa, ba ni gindin, je ka sama, je ka sama. Ya isa ba, je ka sama. Yawwa. Je ka, kora ta kawai, je ka. Kai dai kora ta kawai. Kora ta tubali kawai, je ka. Kai kora ta kawai. Kai wannan fa.
Turƙa shi. Gaskiya Allah ya halitta a wajen nan. Allah ya zuba mata kyau. Amma yanzu ba ni da lokacin soyayya. Akwai aiki a gabana.
Ina mutan gidan? Kowa ya fito waje. Kowa ya fito. Kowa ya fito waje. Kowa ya fito. Ba sani ba sabo.
To kai kuma kai da su waye zaka shigo gidan mutane kai ta mana baba?
‘Yan NEPA ne suka kawo bil. Saboda haka kowace za ta ba da tsaban ₦3,000 kuma nan da kwana 3.
Hadda ni?
Hadda ke, lovely girl. Hadda ke.
To ina wutar take hadda zaka zo kana mu biya dubu uku uku? Ina wutar take?
To ai ni na ga ko sati 3 ma ban yi a cikin gidan nan ba. Sannan a ce in ba da kuɗi har ₦3,000, ta mecece?
Lovely girl. Har fa ki wannan magana fa. Ba taɓa yanke wuta a gidan nan ba kuma ba za a fara daga kanki ba. Saboda haka ni ba na son abin da ran Alhaji zai ɓaci. Kawai a haɗo min kuɗi. Wannan shine magana.
Kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce kanku ake ji, ni wanka na nake yi.
A gaggauta a fito min da 3,000. A kawo min 3,000 da Allah. Kai! Kai Isa! Fito, fito ka ba da kuɗi. Na ce ka fito.
Haba jeji. Bacci fa nake ka zo kana takura mun.
To, a. Sannan ka da bacci. Ka yi a yi bacci lafiya, ni zuwa ne kawai ka bani kuɗi. ₦3,000 za ka bani ka koma kai baccinka.
3,000 ba matsala ta bace, amma abin naku da rainin wayo fa.
Har fa ka gaya min bakar magana fa. Ba ni 3,000.
Wai tsaya. Dududu kwana nawa a cikin gidan nan, sannan wutar ta nawa na sha?
Shikenan.
Za ka zo min wani tiki tiki ka ce min kuɗin wuta har 3,000? To ban biya.
Ni kake gaya wa haka?
Ba na badawa, kai abin da za ka yi.
Kin ji wanda ya fi mu sanin 'yancin kansa. Kamun daidai.
Kakkab kai! Kai! Isa!
Wai kai yaya haka ne zaka zo kana damun mutum yana
Ai ke ba za ki gane gaskiya ba, ki ban kuɗi kawai.
Ka bashi ya ɗan yi bacci ya samu relief, in ya tashi gudu zai yi.
Na ƙi na ƙyale Na ƙi na ƙyale shi.
Ni wallahi tallahi Isa ma bai taɓa burge ni ba irin na yau.
A ban kuɗin.
Kin ji wanda ya fi mu sanin 'yancin kansa.
Ina zuwa tukuna. Isa! Wallahi baka isa ka rintsa ba. Idan ka isa kai bacci, Allah ya tsine mun albarka. Wallahi baka ina wannan take.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Yanzu a ce baki ɗaya wannan 2,000 nake da ita. To ni yanzu ina zan samu cikon 1,000 da zan haɗa ya zama 3,000 in bashi?
Wata ta yi damu.
Gaskiya tashi zan yi in nemo duk inda 1,000 nan take in haɗa. Don wannan mutumin ba kirki ne da shi ba, kada ya zo ya tozarta ni a cikin mutane in ji kunya.
Wata ta ƙosa. Haka shi ne zaman duniya. Haka kenan zaman duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Ƙwarya tafi ƙwarya. An dace. In an maka laifi ya zama kamance. Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce. Samun darawa ai dama ce. Wani kuka ne ke sawa ya mance. Gida gida in ka duba kai.
A ɗauko min kuɗi da Allah. Kawo min kuɗi ₦3,000. Na ce ki ɗauko min kuɗi.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Ai ₦2,000 kika bani.
Ita ce da ni. Gobe in ka zo sai in cika maka balance.
To sai Wannan naira dubun dole sai kin ɗora ta.
Wai me yake faruwa ne haka nake ta jin hayaniya, mutum na bacci ka zo ka hana mutane bacci?
Kamar kaka.
Ah, akan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba.
Ka gane mana, na ce ba ni da wannan kuɗi, zuwa gobe in ka zo sai in cika maka.
Na ƙi na yi haƙuri, amma kin manta da cewa na ba da notice kan na zo?
To sai me?
Wannan naira dubun sai ta cika ta ɗora naira dubun.
Dan Allah ka rabu da ita.
To.
Dan Allah. Kuɗin nan da kake gani 2,000 nan, wallahi ni na ranta mata su. To dan me zaka zo ka takura ma yarinya an shi nan?
To, naki sun cika, amma ita dai sai ta ƙara wannan naira dubu. Ba makawa wannan naira dubun sai ta kawo.
To kai yanzu ba za ka iya haƙuri sai gobe ba?
Na ƙi na haƙura idan goben taki ce.
Ta Allah ce.
To shikenan, shikenan, Allah ya ba da iko sai an bani kuɗin nan yau. Cika min ka naira dubu.
Na ce maka ba ni da shi, gobe in ka zo zan cika maka, wai zan baka babu ne?
Ni kike wa ihu?
Na yi maka ihu, ka yi abin da za ka iya. Sakare kawai shashan sakaran farauta kai.
Ni kike wa idan ban tumurmusa ki ba dan malafar uba nake.
Na maka Bismillah.
Idan ban karere ya ki ba, Allah ya tsine min albarka.
Bismillah, bismillah.
Wallahi sai in karere ya ki wallahi.
Bismillah, karere ni.
Hanni za ki kalli ido na ki.
Na maka ihu, na maka ihu. Ba ni da su kuɗi, ba zan ba da babu ba. To Ka ɗau mataki.
Na fi ki rashin kunya. Kamar kaka.
Yanzu wannan ba sa kanwanka bace ka zo kana ta ɗaga murya da ita?
Yanzu kai saboda bulkumi ne kai ana maganar kuɗi har kake maganar shekaru.
Amma ka ban kunya.
Ka san nawa za ta bani?
Har nawa ne kuɗin?
₦1,000 ne za a bani.
Kan 1,000?
Kwarai ma kuwa, 1,000 za a ban kawai, ka bani 1,000. Yawwa, ka ban 1,000.
Ga 1,000.
To bari ka ji in gaya ma, ba fita kai ba. Mun yi magana da Alhaji. Cewar Alhaji ya ce za mu daina baiwa 'yan iskan gwauraye katilan makatulan wanda ba su da aure ɗaki a nan gidan. Kuma ina so ka gane cewar akwai wani mutum mai aure, yana da aure. Za mu zo mu bashi ɗaki nan kusa da kai za mu bashi. Ko kana so ko ba ka so, a nan zai zauna.
To sai me? In dai ba kaina za su zo su zauna ba, ba abin da ya shafe ni da su. Su nasu in yi nawa.
Shikenan.
Kin ga Rahina, dan Allah ki haƙuri kin ji? Kar ki damu da wannan bawan Allah.
Shikenan, ba komai, na gode.
Ci gaba da abin da kike yi.
Kaga aikin banza. Kai iska tana wahalshe da mai kayan kara. Allah ko ya sa ya ɗauro da yawa.
Dan Allah malam saurara. Ka karɓi kuɗinka?
Ka kama hanya. Kar ka zo nan kana ƙoƙari kai min burga kana wanta da jijiyoyin wuya bayan babu abin da ban sani ba akan ka.
Ka taɓa wa mutane.
Ki bar shi, ki bar shi.
Ka taɓa wa mutane kaya. Kai gaba ɗaya rayuwarka in ka zo ba
Yanzu ko ruwan ma da zan sha ba za ku bar ruwan Ka dangare ne ni ruwan da zan sha ba za ku bani ba.
Ba za ka sha ba. Ka tafi can inda kake leƙen ka ka je ka sha. Ba abin da ba mu sani ba akan ka. Yau ka leƙa tsohuwa, gobe ka leƙa yarinya.
Ban gane.
Kana leƙe?
Tonan asiri za a yi maka shi sala-sala a gidan nan filla-filla. Ka san ina da asiranka sama da guda 10 a cikin gidan nan. Idan na fara bankaɗo maka ɗaya bayan ɗaya, to wallahi tallahi sai ka daina shigowa cikin gidan Ko ka manta kai kake leƙa mata ta katanga, ka leƙa daushe, ka leƙa yaccafai, ka leƙa budurwa, ka leƙa tsohuwa, kai kowa baka bari ba sai ka leƙa shi a unguwan nan.
Ban gane ban kaɗowa ba. Amma yanzu ke saboda tsabar rashin imani da rashin tsoron Allah, maganar leƙen yacce ma sai da kika kawo shi gidan nan.
An yi ɗin.
Yacce fai ni kaɗai na leƙa yacce fai.
Kai naka muka.
Kuma yanzu ban da wulakanci a ce wai gyatuma a kirawo ta da yacce fai, ai sai a duba suna daidai da shekarunta a bata.
To daushe. Kai har daushen ma baka bari ba sai ka leƙa.
Lubiya-
Lubiyan ma sai ka leƙa.
Yawa.
Lugui sai ka leƙa.
A na san ci Lugui lugui gurguwa ce.
Dumur dumur sai ka leƙa. Cafai cafai sai ka leƙa.
Eh, tabai tabai lugui gurguwa ce, ba ni kaɗai na leƙa ba. Ba ku da ɗan girki ne a gidan nan, tunda na san gidan nan ba kwa wasa da girki.
Oh, abinci kake son ci?
Eh wallahi.
Abinci?
A tsinka min girki a ɗaki, a sa min Eh, ki har da kifi.
Za ka ci abinci? Yes.
Mu je.
Zo mu je ka ci kuyet. Taho mu tafi, ba dai abinci bane ba.
Ina da ba ɗan iska bane ni.
Zo mu je.
Dead a ɗaki? Kai!
Ka taho mu je mana ka ci Yet.
Dead a ɗaki?
Zo mu je ka ci abinci.
Wallahi ba zan shiga ɗakin ki ba. Wannan dariyar da kike yi, in mun je na sa abin da zai. Alligator.
Yet.
Alligator. Quick.
Yet, yet, yet.
Alligator. Wallahi ba zan je ba. Na ga alligator, alligator za mu a cikin ɗaki. Alligator a ciki. Alligator a ciki. In zan je in tafi. Ai ni da ke sai Allah mi faɗa mi rigima.
Kai da wa?
Ni da ke.
Kama hanya.
To na kama. Na kama.
Gidan
Wa idan ba sai na kurɓi wannan ɗan balafar uba nake. To kuma ni da kwai sai Allah. Kai ne yau na sa. Kai da mu ali kwai wallahi.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Kamfanin Bril Developers suna nan suna tsara muku gine-gine na zamani. A yanzu haka kamfanin Bril Developers suna nan suna yin wani katafaren gini a Injiniya Adelola Grace Kama Street, a saman Tunde Awoyula Street, Trans Engineering Dawaki. Abin da zai baka sha'awa, wannan gine-gine suna dab da titi, ba sai ka shiga kwana-kwana ko kuma ƙurya ba. Kuma unguwa ce da ke da tsari da tsafta da kuma daɗin mu'amala. Sannan suna da tsari abin da Bahaushe yake kira adashin gata, wato na biya kaɗan da kaɗan har Allah ya saka mallaka. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi namba kamar haka. Bril Developers, makura a fannin samar da gine-gine na zamani masu inganci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Rufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamfanin First Rufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
Ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin First Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin First Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma Ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na izuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin First for Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. First Rufi, alfaharin Alhaji da kuma Hajiya.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Niger. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar, wato VIP, na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya, an dace.
Jeje mutanen duniya.
Allah shi kara ma daraja.
To ya ina labari?
Wato Alhaji, na yadda da hangen da babba zai yi, yaro ko da zai ƙure wa tsauni hawa ba zai gano komai ba.
Jeje kenan. To me ya faru kuma?
Alhaji, yaron nan Isa fa ya fara nuna mana kalar halinsa.
Isa?
Eh, Isa ba.
Wani Isa to?
Isa wanda aka ba wa ɗaki.
Oh, na ina kenan, wani gidan daga ciki?
Eh, wannan gidan na kusa da ku, nan jikin maternity.
To.
Eh, nan jikin maternity. Kai tsaye fa ya nuna shi ba zai biya kuɗin wuta ba.
Ina Jeje?
Ga na a zaune.
Wato ka san an ce wanda duk ya taka wuta a jikinsa zai fara ji tukuna.
Wannan haka ne.
Haka ne ko?
Wannan gaskiya ne.
Kuma idan ka taka maciji bisa rashin sani za ka kwana lafiya.
Kwarai ma kuwa.
Amma inda saninka ne.
Haka ne Alhaji.
To ba ma sai an gaya maka ba, a jikinka za ka ji.
Wannan gaskiya ne.
Ka sake komawa ka tuntuɓe shi.
To.
Eh.
Kuma ni abin da na fahimta, wato a cikin kuɗi yake, jinkim yake da kuɗi. Iya da kuɗi, shi wai ba zai biya ba kaza kaza, bai fi mako ɗaya cikin gidan nan ba.
Wannan shi ta shafa.
To.
Mu abin da muka sani.
Wannan haka ne.
In ma bankin CBN ne a gidansa, babu abin da ya dame mu.
Kwarai ma kuwa.
Zato zunubi ne.
Wannan gaskiya ne.
Abin da muka sani shine dole ya biya kuɗin. Ya biya. To saboda haka ya tabbatar ya biya wannan kuɗin. Shine ka'ida.
Ya tabbata duka abubuwan da muke zargi ya kusa zuwa ya tabbata cewa gaskiya ne.
Daga kan involvement na 'yan siyasa cikin case ɗin nan zuwa maganan wayanda suke neman Isa.
Yes, sir. Yes, sir.
Ka gane?
Yes, sir.
Something fishy is happening over there. And then ya kamata, ka gane ai,
Yes, sir.
Mu tabbatar cewa mun bi abin nan one by one, domin me akwai abu mai wari wari da za mu iya bincikowa wanda kai za ka iya zama inspector.
Sa.
Kai za ka iya zama sergeant.
Ai inda babban matsala yake, ba mu da cikakken takamaiman inda Isa yake saboda ya bace mamu.
Ah, kada ka damu. Ah, Sabo.
Sir.
24 hours.
Yes, sir.
That's 207. Ka je ka saka idanu kafanka kafan duk wani abu da yake faruwa akan Isa.
Okay, Okay, sir.
That's your assignment.
An gama, sir.
Understand?
Thank you, sir.
Insha Allah, from there, ka gane ai.
Yes, sir.
Za ka samo mana abubuwa da yawa da muke tunani. Har mu je mu haɗa mu haɗo, sai dai ka ji boom.
Bukatar mu ya biya.
You understand?
Yes, sir. Yes, sir.
207.
Yes, sir.
207. Every movement, everything, everything around Isa.
Yes, sir. Inshallah.
Keep your eyes on them.
Yes, sir. Exactly.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Kai, matan nan fa tana da kaya fa. Allah ka taimake ni. In same ta mata zuwa ɗaya.
Yawwa, Allah ya kara ma daraja.
Eh.
Gashi mun shigo.
Ina?
Ye, eh, can za mu je ko?
A musu magana.
To shi ne kawai. Nan gaba ɗaya su ne, amma tsiyar tana can. Wancan shi ne ta taɓin zan.
To.
Yawwa to, shi kenan. Kai, fito. Wannan shine kungurmin ɗan iskan.
Bari dai ya fito.
Ka fito.
Wai waye?
Ka fito.
Zai iya yiwuwa wannan banzan mayan mutum ne.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Ka ba da kuɗi. Kuɗinka 3,000 naira. 3,000 naira kuɗinka.
Sannu bature. Ga kuɗinka. Abin da nake so da kai, ina buƙatar ta prepaid meter ɗin daban saboda ba na son matsala.
An ƙya kawo ma. Kai baka isa ba, sai dai ka je guri mai dattin hula ibaka. La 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 la! Kai kai! Kwatarin uban nan.
A yi
Jeje,
Ya mauje ni fa.
haƙuri, don Allah ka sake shi, don
tashi, kai, ki tashi.
Ya mauje ni wallahi.
Allah, don Allah ka sake shi.
Ba a zagi kai.
Gafara nan, gafara nan.
Ka fi ƙarfin a zage ka.
Fare masa kokon kai wallahi.
Eh? In kai abin zagi dole a zage ka.
Alhaji, ka iya bakinka fa.
Kai yaro, biya hankali, an taba maka bahaguwa?
Kai! Wannan gaskiya ne.
Jeje, mai da masa kuɗinsa.
Ye?
Ka tashe shi a gidan nan.
A yi haƙuri Alhaji, a yi haƙuri Alhaji,
Dole ka bar gidan nan. Wallahi sai ya tashi.
Hajiya, zan yi magani irin waɗannan 'yan iskan.
a yi haƙuri.
Jeje, tashe shi a nan gidan.
Dole sai ka bar gidan nan wallahi.
Yi haƙuri, ku yi haƙuri don Allah.
Ke bari ki ji. Bari ki ji maman Fati. Abin da ya min ya mauje ni, ya zo yake ƙoƙarin ya mauje Alhaji idan ba sai wallahi sai ka tashi wallahi.
Ah, kai ko mana ya haka?
Wallahi na gaya maka. Na na.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Wallahi bari ka ji in gaya maka. Idan tsoron ka nake dan malafar uba nake. Wallahi gyati mata ce ta gaya min. Ne rigima ranar Laraba ba nasara. Wannan da ya gane cewar
Kai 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 kisan kai.
rabu da shi wallahi.
Kai kisan kai, kai kawai kowa da yayi magana sai ka buge shi.
Rabu da shi mauke.
Kai kuma je ka mana canjin rigima irin taka. Haba.
Ikon Allah, ikon God. Ni yanzu gaba ɗaya na fahimce ki a cikin gidan nan. Duk sanda Isa zai shigo ko zai fita, kome dena shi kike ki koma ki ta kallonsa ki zuba mai ido. Ko dai da wani abu ne, ni gani ne ma gaba ɗaya yanzu kamar tsoronsa kike ji a cikin gidan nan.
Haba Maman Fati, yanzu ke ba kya ganin wannan mutumin ko magana baya yi da kowa? Sannan fa ni ina ganin kamar yana kallon duniyar nan da faɗi ne. Anya babu wani ɓoyayyen sirri a tare da shi kuwa?
To koma dai menene da yake tattare da shi, ai ya fara nuna kanshi a gaban masu gidan nan. Matsalar su ce su ɗau mataki a kanshi. Dan ni kin san wallahi ba zan zauna da mai laifi gida ɗaya ba. Ina dai gaya maki. Ko su tattara shi su yi waje da shi, ko kuma wallahi mu fitar da shi daga cikin gidan nan da ƙarfin tsiya a cikin gidan nan.
Yanzu ke Maman Fati, ina ke ina wannan masifaffen mutumin?
Ke ki kiyaye ni inda kika ganni nan ɓacin raina, kada ki yi addu'a. Ki yi addu'a ma kada ki ga ɓacin raina, don wallahi ba ni da kyau. Inda kika
Wata ta yi damu, wata ta ƙosa.
Kai.
Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Ƙwarya tafi ƙwarya, an dace. In an maka laifi ya zama kamance, wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce, samun darawa ai dama ce. Wani kuka ne ke sawa ya mance. Gida gida in ka duba kai ka ce, kaga akwai darasi cikin ka dace, kaga ƙalubale ciki ya kwance, da akwai sirri a ciki ka nace. Ni na bincika ciki na samu gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Oga, ai komai iya tafiya daidai. Wancan gayan iya da wasu ɗabi'u wato waɗanda ba zan iya fassara su ba. Amma yana karɓar kuɗi daga hannun mata daban-daban. Zan kula sosai kuma zan sa idanu. Eh, to zan kira ka. Eh, ba ni minti 2 zan kira ka. Wai tsaya. Ka zo ne ka sake ɗorawa daga inda ka tsaya ko?
Jeji, ba wannan ya kawo ni ba. Na ji ku shiru. Kun ce za ku dawo min da kuɗi na in tashin ba muku gidanku. Yaya?
To, au kuɗinka?
Ƙwarai, kuɗi na.
Kuɗinka dai ko? To jira ni, ina zuwa, ina zuwa.
Nawa ne nan? Don ga dukkan alamun kuɗin ba su cika ba.
50,000 ne. Ko kwabo ba a zame ba. Ka tusa tsaf.
Jeje kenan. To ai ba 50,000 ya kamata ku bani ba, saboda a doka idan kana so ka tada mutum daga gidanka sai ka ba shi notice na wata 3 ko kuma ka biya shi naira 150,000 da zai iya zuwa ya je kama haya a wani waje.
To.
Ɗauka kai ni jahili ne?
Kai!
Yana da kyau ku dinga neman ilimi saboda ku samu yadda za ku yi zamantakewa cikin al'umma.
Kai!
Ni ba jahili ba ne, ga kuɗinka.
A kai!
Ina jiran ku haɗa min kuɗina, ku tattaro ku ko kuma ku bari sai na cika wata 3 sannan abun nan ɗin.
To bari kai kai! Wannan yaron fa goga yau fa na ga tsabar gindin bariki. Wannan yaron ƙwallon ɗan iska ne kuma da salon iskanci. Domin wannan tsiyar sai na doka na gaya wa Alhaji wallahi. Sai na doka. Kai!
An maka laifi ya zama kamance, wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce, samun darawa ai dama ce.
Kai! Za ka ci ubanka wallahi. Za ka ga tsiya.
Gida gida ka duba kai ka ce, kaga akwai darasi cikin ka dace, kaga ƙalubale ciki ya kwance.
A'a, sanda zuwa Isa. Cap ita. Bashi ka ci, zan kuma rama a lokacin da ya dace.
A'a, a'a, a'a. Au, dama baki fita ba ne? Ko dai yanzu zaki fita?
Yanzu nan zan je in dawo.
A dawo lafiya.
Gidan duniya.
Ikon Allah, ikon gaske. A ni yau na ga ikon Allah. Mutum ya ta cusa kai ba babu kwarjini? Gaba ɗaya ki ta ba da mata? Sai ka ce dole? To dole ne sai an yi da ke?
Surayya!
Rahina? Ke kuma kike yi a garin nan haka?
Ni ke da hurumin tambayanki. Ko kin manta nan garina ne?
Haka ne, na manta nan garin ki ne. Amma dai ni kaina in gaya miki wurin wani classmate ina na zo a nan garin. Ina ne gidanku?
Can ne, ba nisa. Amma da ganin ki a nan, na sa abin da ya kawo ki.
Kin san an ce sabo turken wawa.
Haka ne. To kin siya abin da ya kawo ki?
Ban siya ba. Shege. Bashi na ce bani in gaya miki ya hana ni.
To, mu je baki full dose.
Allah?
Ƙwarai kuwa.
A'a.
Kaki damu.
Sai da ke mu je. Kai. Bashi bai ba amma ya za a yi da kai.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya an dace. In an maka laifi ya zama kamance. Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce. Samun darawa ai dama ce.
Tana ki gaya mata ta fito da wuri ko?
Yanzu Bala, tun jiya fa na gaya maka sammako zan yi, amma baka tashi duba motar nan ba sai yanzu.
Daɗina da gobe dai saurin zuwa. Da Allah ki saki ran mana. A daina wannan mitar mana. Abun nan ne. Eh? Ɗan saki rai mana. Bismillah.
Alhaji, Allah ya ƙara ma da Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin ya rabbi.
Unguwa za ku je kenan.
A'a, wai kamar walƙiya ta ina ka fito?
Yanzu na shigo. Ka san ni duk abin da kake so ko maganar aiken ka duk wani abu har rawar jiki nake yi.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, unguwa za ku je kenan.
A'a, Hajiya ce za ta yi tafiya, shine zan kai ta na sauke ta sannan na dawo.
To Hajiya, Allah ya ƙara miki kwana. To a da lafiya. Idan Allah ya sa kun dawo, akwai zama da nake so na zo da bayani.
Ba komai insha Allah. Eh.
Maganar mata ba, ai shi yasa sai ka dawo.
Ka ji ko?
Wallahi tallahi ba maganar mata bace. Ai ni duk abin da kin san dai ba zan zo da wani abu da zai so sa miki zuciya ba. Ba maganar mata bace.
Ai ba ma wannan ba. Wai ke me yasa duk abin da aka yi magana sai kin sako zargi ciki?
Bala, sanin hali ya fi sanin kama. Me dan hali? Ai baya canzawa. Kai dai kawai mu tafi.
To wai ko dai a kaikaice so kike ki gaya mun irin ki bani labarin halinki, don kin san an ce tunanin mutum kamanninsa.
Wannan gaskiya ne.
Ni dai na gaya maka banda kawo min mata a ɗaki na.
Ina jeje ma haɗu dai na dawo.
To shikenan. Allah ya amintar da ku hanya.
Amin, amin.
Kai mai gadi buɗe ƙofa da Allah.
Eh, insha Allah.
Ina wuni?
Na wuni lafiya?
Ina gajiya.
Ya gida, an tashi lafiya ko?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Dama ina ta so in ganka saboda ne maka godiya akan abin da ya faru. Kuma insha Allahu ina samun kuɗi zan biya ka kuɗinka.
A'a, wallahi karki damu. Kyauta na baki.
A'a, to na gode.
Karki damu.
Kamu wani ya tasa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa. Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu.
Wannan shine ɗakin da za a baka. Ka gan shi, wannan full option ne. Wannan gashi full. Ka ga a gidan nan ba wani ɗaki da ya mori kusurwa irin wannan. Kuma amarya da ango lugwai za su yi a ɗaka wannan. Ɗayan abin da za a yi tsit a ɗaka wannan, ina gaya ma. Tsit za ka ji sa a ɗaka. Saboda haka bari in baka, kaga a kulle yake da kwaɗo. Ai ina da tsari. Tsari a cikin gidan nan, ina gaya ma. Ko asibiti bai kai mu tsari ba. Gashi dai a buɗe, amma kaga can ga kwaɗo nan. Za ka yi lugwai a ɗaka. Ga makullin nan. Bari in baka rasitin ka, dama na rubuta ma. Ga rasitin ka.
Bello, me kake nufi?
Ni ka ga wucewa ta.
Eh? Gidan haya ne fa nan. Amma ka ci mutunci na, ka ci amana ta ni gaskiya. Me haka?
Wai how many times ne kike so in miki bayani? Wannan gidan ba gidana bane, an bani ne in ci angwanci a ciki. Abokina ne ke kula da wannan gidan, amma asalin mai wannan gidan a ƙasar waje yake. To kwatsam ya dawo ba zato ba tsammani, me kike tunani? Ya zama dole mu bashi gidan shi ya zauna.
Dakata, dakata.
Babu wata fita da ya wuce mu bar wannan gidan mu dawo nan.
Dakata. Me za ka ce min? Ka sa na mama dangi na duka ƙarya? Eh? Yanzu me zan je in ce musu, eh?
Ki gaya musu gaskiya. Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan? Saboda mu guje ma wannan abubuwan kunyan ne.
Bello, sake ni kawai.
Saki?
Sake ni kawai, sake ni kawai, ba abin da zan ji. Ƙarya?
Mai Ba a yi haka ba, yi haƙuri my sister, yi haƙuri, yi haƙuri.
Ƙarya?
Kin ga Farida, dan Allah ki haƙuri. Na san na miki kuskure, amma dan Allah ki haƙuri.
Ya haƙuri, ya.
Mene? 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 Me zaka gaya min? Me zaka gaya min, eh?
Subhanallah.
Maƙaryaci?
Baiwa Allah, baiwa Allah, dan Allah lallaba min ita, akwai kayan mu a waje, bari in je in ɗauko. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri my sister. Ya haƙuri my sister. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Dan Allah lallaba min ita, akwai kayan mu a waje, bari in je in ɗauko.
Kakka damu, je ka kawai ɗauko kaya.
Ki haƙuri.
Ya haƙuri my sister, ya haƙuri my sister, ya haƙuri mana ke kuwa. Ke in banda abinki, ke da Allah ya rufa maki asiri kika samu wanda ya wub da ke ya aure ki. Ba a haka, rayuwar nan haƙuri ake yi. Yanzu wannan bai wuci ku ɗan samu ɗan simintin ku kwano ɗaya, ku zo ku ɗan fiffilas sai inda ya faffashe ba, ku samu fentin ku ɗan ƙaramin roban nan na 2000, ku zo ku ɗan shafe shi.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne, daga ina kika fito, daga can kusurwan ko daga nan? Dalla kake dame ni.
Ni fa ba ni na karzo man bara taya aka bani. Don haka ki yi haƙuri, ni haƙuri nake baki.
Ba ni waje dan Allah.
Haƙuri, ki yi haƙuri, ni fa ba inda za ni sai ya dawo, dan ajiyar ki ya bani.
Ajiya ta aka baki?
Eh, dan haka sai ya dawo.
Zo mama na. A'a, zo mama na. Sai kin zo, zo mama na.
Gidan duniya, gidan duniya.
Haba ƙawa, ki sha mana, yau fa ranar birthday ɗinki ne.
Ta ya za a iya sha dan Allah da Annabi, wannan ya sa ni tun ɗazu gashi ko ganin shi.
Amma ki san ranar farin cikin ki ne, ranar birthday ɗinki ne. Mata ce an ganki a wannan yanayin ba.
To ina Ina kika gan shi?
Ki hankuri. Ko da shi ne macen.
Macen ne. Na ka tsaya tun ɗazu.
Ki yi haƙuri, ina nan ina ta shirin hidiman da nake shirya miki ne masoya. To rufe idanunki. To buɗe idanunki.
Haba ƙawa, mota ne fa.
Ok, Yaga. To mu je.
Abin da yake nisa ya matso kusa. Kayan suna da sauƙi ga rahusa. Ko ya kaje da kalilan zaka kwasa. Ku zo mu je kantin sauƙi, Yaga iPhone Store ya
Tabbas haka yake. Burin kowane ɗan ƙwalisa ko 'yar ƙwalisa yin arangama da wayar Yaga Phone Store. Wayar Yaga Phone Store waya ne na daban da bai da tsara kuma bai da tamka. Domin kuwa a Yaga Phone Store za ku samu wayoyin iPhone, Samsung, wayar da ke da aminci da kuma nagarta. Sai sama dai a duk lokacin da masoya suke son su faranta mu junan su rai, shine sai su ɗau juna su kai junansu Yaga Phone Store. Yaga Phone Store da ke MNS namba 7 a Bauchi Plaza, daura da Timber Shed a garin Suleja. Kuma na daban ne, sun riga sun yi nisa wurin harkan wayoyin iPhone, Samsung, kayayyakin wayoyi da ya hada da Punch, charger da ma dai sauransu. Yaga Phone Store da ke garin Suleja a jihar Niger suna maraba da masu siyan ɗaiɗai gami da masu siyan sari. Yaga Phone Store, cikar burin ɗan ƙwalisa ko 'yar ƙwalisa.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.